To masu sauraro, barkanku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin Kaddara. Asma'u ta ku ce dai ta garin Gabasawa, Asma'un Makoli, Asma'un Birnin Kudu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan ban manta ba kuma kuna biye da mu, mun tsaya ne a inda ya ce shi saboda amana sa, wannan mazauri mai amana, mai riƙon gaskiya da amana. Ya ce shi idan har ya auri mace, duk yanayin da ta shiga, in har suna tare da ita, ko ma mai wace irin larura ce ta kama ta, ko na kasa ce, zai iya zama da ita saboda tsananin yadda yake ganin cewa ya riƙe amanarta. To sai mu ce me ya ci gaba da faruwa daga wannan lokaci zuwa yanzu?
Saboda wannan lokaci sai ya zamto bana gari. Ranar da na tafiya sai aka bugo min waya cewar jikinta ya yi tsanani, ba ta da lafiya.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ana gaya min sai na ci to bara in kirawo yayanta, tunda mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Sai na kirawo yayanta, sai na gaya masa. Sai na ce amma aje a ɗauke ta a tafi da ita asibiti. Tunda katin daman da muke zuwa asibiti ina gurinta. To, sai na ce da uwar gidana ma su haɗu da ita su tafi tare asibiti. Suka tafi asibiti har sai wajen kusan 12:30, sannan ita uwar gidan na sai na ce ta dawo gida. Ta dawo ta kuma aka yi admitin ɗinta a asibiti. Bayan an yi admitin ɗinta a asibiti, tunda ina kan hanyar tafiya, ko ma me zan je ma bani da kwanciyar hankali. Kwana 3 tsakani na dawo. Ina dawowa straight forward sai na wuce asibiti. Sai na tarar an rubuta magunguna da abubuwan da za a siya. To kuma daman bana garin ma, duk abubuwan da aka ce za a siya din akwai ƙanina da nemi shi waya. Na ce ije ya daga karɓa ije ya siya. Ina dawowa na tafi asibiti. Na je na tarar da ita bata san ma wanda yake kanta ba.
Ciwo ya rikice.
Ciwo ya rikici. ‘Yan uwana wannan izo, wannan ya fita, wannan izo. To mahaifiyarta take zaune a gurinta. Ko da ke akwai wani abu da na riga na mance ban dawo da karatun baya. Akwai wani babban asibiti muka taɓa kwanciya. Sai mahaifiyar nan tata take cewa ai ita da son samu ne fa wannan gida fa da muke ciki. Gidana kenan. Wanda kike tunawa a baya kamar yadda na ce sati 2 da tarewa a gidan. Ita ma ta dawo na aure ta.
Na gane. Tana
Ana tarewa a gidan sati 2 ta tare ita ma a gidan.
tare.
Sai ta ce cewa ai wannan gida da nake ciki su suna ganin akwai matsala irin a cikin gidan.
A cikin gidan.
Saboda haka me zai hana in ɗauke ta daga nan? Ita ta yadda in ma kuɗin haya ne ba zan biya ba. Ita za ta biya min kuɗin hayan da za a sama mata gidanta ita ta daban da yaranta.
Na gane.
Sai na ce Hajiya, to tunda kin ga a wannan yanayi da ake ciki na rashin lafiyar ta, mu bari Allah ya ba ta lafiya. In ta samu lafiya sai mu tattauna wannan magana. To a wannan lokaci ta ɗan samu lafiya sai ta ce min to ya maganar nan, sai na tura mata ƙanwar mahaifina na ce ta je ta same ta. Amma ni wannan magana fa gaskiya ban aminta da wannan ba. Tunda shi gidan nan nawa ba a takura ita ba.
Akwai walwala.
Kuma zaman su da ita da abokin zaman ta lafiya lau, ba a taɓa rigima ba, a taɓa raba min faɗa ba a cikin gida.
Wannan yanayin rashin lafiya da take yi, wace irin gudunmawa uwar gidan ta ba da? Ta bata gudunmawa wajen kula da ita?
Ai ta ba ta gudunmawa domin duk yaran ma gaba ɗaya dawowa suka yi fa gurinta. Duk gaba ɗaya dawowa ta yi gurin.
Ita yaran nata nawa ita mai rashin lafiya?
Ita mai rashin lafiya ‘ya'yanta wajen kusan huɗu. ‘Ya'yanta huɗu. Saboda haka duk gaba ɗaya yaran suka dawo hannunta. Kuma tana kulawa da su kai da gaci abu.
Duk a cikin rashin lafiya aka haifi 'ya'ya huɗun nan?
A'a, guda biyu a cikin rashin lafiya aka same su, biyu kuma daman can rashin lafiyan dai haka sama-sama ne.
Haka, duka dai a rashin lafiyar ne dai.
Eh, kusan duk a rashin lafiyar. Ɗaya ne dai zan ce na farko shine ba a rashin lafiya ba, ƙalau take. Tun daga shekara kamar kusan 4 da aka na aure ta, to ragowar shekarun kuma a cikin rashin lafiya aka ƙarasa.
Na gane. A cikin rashin lafiya. Haka dai aka ta yi kuma aka ta hada haihuwa duka a rashin lafiya.
Haka dai aka yi ta yi. Yau da lafiyar gobe ba lafiya.
To,
Saboda haka sai na ce a zo a tafi da ita asibiti. Aka tafi da ita asibiti. Bayan an je asibiti,
kana kan ba mu wancan labarin ne na cewa a canja.
Gida.
Eh, cewar a canza gida.
Kace kai ana wannan ɗawainiyar?
Sai ta cewar eh, ni magana gaskiya in canza gida ban ga wani dalili zai sa in canza.
Da ka tura ita ƴar uwarka.
Eh, na tura kanwan mahaifin nawa. Ban ga dalilin da zai sa a canza gida ba.
To ya suka?
Tunda yanzu gida ana tunanin wai ko akwai mutanen ɓoye ne a gidan, su ne suka sa mata matsala da sauransu. Na ce to idan har za a ci cewar ma idan gidan akwai matsala, ai na yi zaton ita mahaifiyarta ta za ta iya cewar a'a, a yi mata addu'a ko a kirawo wani a yi addu'a wannan guri a ga me yake akwai.
Ita wannan da ka tura ƴar uwarka, tura ta kai ta yi musu bayanin cewa kai abin nan ba zai yi ba.
Yau wani ban goyi da bayan wannan ba.
To sai aka yaya?
To tun daga wannan lokaci to ita sai ta kwafe ni, ta surukattawa, sai ta kwafe ni, sai ta riƙe ni a zuci.
Ya. Na gane. Ta riƙe ka.
To da wannan rashin lafiya
Na gane.
ya sake faruwa na dare da nace a tafi da ita asibiti. Sai katsam sai ta ce mun shikenan a je asibiti. Muka tafi, suka tafi asibiti. Tun daga lokacin da aka je asibitin zan zo ni da kankin kaina in zo in ce mata hajiya ina gajiya, lafiya lau, muka gaisa, yaya mai jiki, bayan fa na dawo me da me za a siya na magani a bani in je in siyo. Allah da ikonsa ƴan uwana su zo amma ta gaya min wane ya zo, wane ya zo, duk babu wannan saboda sakamakon wancan fa magana da na ce a'a, magana canjin gida.
Magana. Magana canjin gida dai.
Sai ta ce mun muna cikin wannan wajen kusan kwana 7 a asibiti, sai ta ce mun ai rashin lafiyar nan ita ba ta asibiti ba ce. To idan ma abu ne a bari ta ɗan samu sauƙi sai a ga me abin yi. Sai ta ce to a ranar da na zo da daddare mun gama komai, washe gari likita zai je yi gwaje-gwaje da sauransu. Na dawo da safe likita za a je a yi mata gwaje-gwaje, sai na duba sai na riska gaba ɗaya sun ɗebe kayansu a cikin daren.
To.
Bata iya shaida mu cewa ga dalili likita ya sallame su ko kuma a'a ga dalilin da yasa su kankin kansu ne za su bar asibiti a matsayina ta matata. Saboda haka ina zuwa da safe sai na riski gadon asibiti completely babu kowa akan gadon nan.
Ba kowa.
Babu kowa. Sai na tambayi maƙotan asibitin na ce ina wannan baiwa Allah? Sai suka ce mun ai tun jiya da daddare ba likita ne ya sallame su ba, su suka fita. Suna da wayata ba a gaya mun ba. Kuma in yi tuna miki ba tun da take rashin lafiyar nan ba ni nake ɗaukan nauyin rashin lafiyar nan nata. Kuma duk lokacin da za a ba da jini ni nake ba da jini na. Amma katsin sai aka zo aka ɗauke ta. To wata zuciya ta ce wato ina aka kai ta gida aka kai ta. To in bi ta gidan ne ko in ƙyale su? Sai na ce bara in bi ta gida. Ina zuwa gida sai na tarar da su a gida. Tana kwance bata san wanda yake ci wanda yake kanta ba. Sai aka ce ai malami za a kira wanda zai mata fama abu, wannan cuta daman ba ta asibiti ba sai kaza kaza. In ce to shikenan, Allah ya bata lafiya. Haka dai duk kwana 3 in je ganta. In ɗauki kuma abin da ya kama na magani ko wani abun bayas. Saboda da kullum sai na je, amma tun da aka yi min wannan abin sai zuciyata sai ce zafi. Sai na ba su gab kwana 3 zan je abin da ya kama in ce gashi a sai mata magani, amma da kuɗi na na shi magani sai na daina. Tunda lokacin da za a ce za su bar asibitin nan ya kamata a ci cewar an sanar da ni.
An tuntuɓe ka.
An tuntuɓe na matata ba a yi wannan ba. Saboda haka da ƙarshe ta samu lafiya sai na ci to ya magana komawa. Sai ce ai magana komawa ba fa yadda za a koma, waccan magana ɗin nan ta canjin gida tana nan.
Ita in ji sarkaka.
Iji sirkarta. Wancan magana canjin gida fa ina nan. Saboda haka ita dai ba yanda za a sai an canza gida. In ce to idan an canza gida ai kin ga an sake ɗora min matsala kan matsala. Kuma ni gidana ba wai kunci ne da shi ba ko tashin hankali ko fitina, ballanta na ji cewar eh dalilan waɗannan abubuwa ya kamata a canza gida.
Zai sa a canja.
To duk babu waɗannan dalilai. In ce surukar ta to gaskiya wannan abubuwan aminta da su. Tun daga wannan lokaci shikenan fa zan je gurinta a koma ta ƙi ta koma. To ƙarshe sai aka riƙa tura yara ko wata ƴar uwarta wata bazawara ce ta je ta fara ɗebo mayafai.
To kaya ke.
Kayanta. Aka fara ɗebo mayafai, aka fara ɗebo takalma, aka sake ɗebo ragowar kaya. Kin ga wannan yana nuna cewar maganar da ya aure sai dai A rabu da shi in dai ba a canza wannan guri ba. Sai na taso sai na tura magabata na. Duk da dai Allah ya yi babanta rasuwa, Allah ya gafarta masa, don na san cewa idan da yana da rai wasu abubuwan duk da ba su wakana ba.
Lokacin da ka aure ta yana da rai?
Ina da rai.
Na gane.
Ina da ransa. Kuma dattijan mutum ne. Saboda haka aka tura aka je aka gaya musu. Suka ce su dai fumfuris suna nan kan wannan matsayi na cewa sai dai a canza guri.
Su
Su iyayen na ita sirkarta.
Na gane.
Bayan min wannan shuru wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har tsawon kusan wata 6 tana gida. Ni kuma nakan je din a matsayin ta tunda ba sakata ne ba da matata, in je abin da ya kama na hasafi in bayar in bata. Waɗannan yaya fa suna fannin gida gurin ita uwar gidana tana riƙe da su tsawon wannan lokaci. Lami lafiya lau, ba wani fitina. Duba da wannan abubuwa da suke faruwa, sai su waɗannan ita matar tawa ta farko sai ta shirin za ta je aikin haji. Kin ga tafiya aikin haji zan dawo bani da mata.
Gaskiya.
Sai na je na nemi ta dawo. Shi ma aka ce a'a, ai ba za ta dawo. Haka dai ta je aikin hajji har tsawon kusan wata ɗaya da wajen kwana 5 ko 8. Na zauna daga ni sai yara. Ta dawo ta ki ta dawo. To ƙarshe dai.
Amma ita tana son ta dawo ko kuma mahaifiyar ce ko kuma
Tana son ta dawo, tana son ta dawo.
Eh.
Babu yadda za ta yi umarnin mahaifiyarta da ce ta hana ta.
Na gane.
Tana son ta dawo. To ƙarshe sakamakon wannan matsala fa sai to cutar ta sake dawowa.
Ta.
Ta dawo.
Kuma ga ta a gidansu ne amma ciwon ya dawo.
Ga ta a gidansu, kudura Allah, kuma ciwon ya dawo. Da ya dawo nakan tura mata da yaranta su je su duba ta, nema in je da yaran mu je mu duba ta. To da ciwo fa ya dawo sai fa ita surkarta sai ta ɗauke wuta, bata ma gaya min ba. Sai da abu ya muni sun tafi asibiti an ce ga ta an kai ta emergency. An sanya mata irin oxygen nan.
To.
Wajen kusan kwanan ta 5.
Duk baka sani.
Duk ban sani ba. Sannan aka zo aka faɗa gashi ba muna da yara fa 5, yara 4 kai a tsakani. Sai aka zo aka ce ai ba a ga yaran wance ba. A gaya musu gashi jiki ya tsanani tana emergency. Take nan da ni da ita uwar gidan nawa da ɗaya daga cikin babbar yar muka tashi muka tafi emergency. Muka tarar da an sa mata oxygen. Gaba ɗaya a duniya take a lahira take. Haka muka dawo gida hankali a tashi. Washe gari dama nakan tafi irin atisaye ɗin nan. To da a ranar ma kaman ba zan tafi. Ina jin abu sai na ga cewar to bara in je dai koya yake in je in dawo. Ashe Allah ya mata rasuwa a cikin daren wannan rana da muka ci.
Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Wannan zuwan da kuka
A wannan zuwan da muka yi, Allah ya mata rasuwa cikin tsakiyar dare. Amma ba iya bugo mana waya a gaya mana cewar gashi Allah ya mata rasuwa. Sai da safe na bar wayoyi na a gida na fita motsa jiki sai aka ce ana ta nema na ba a ganna ba. Allah ya mata rasuwa. A nan ina dawowa na tarar da su matan gidan da yaran duk gaba ɗaya sun fita sun tafi can gidan mutu. Ina zuwa nema na suka sutura ta na tafi. Dan ban ma riske su ba sai a makabarta ana binne ta. Maimakon ni a matsayina namiji a iya gaya min cewar gashi Allah ya mata rasuwa.
Gaskiya ka je ka mata addu'a.
Sai aka ki. Saboda haka da Allah ya riga ya mata rasuwa yaran nan muna tare da su tsawon abu lokacin abu ya shuru shuru wasu abu na ce su zo su ɗauki kayansu. To a gurin ɗaukar kayan ne suka ce min to za su zo su ɗauki kaya amma za a zo a yi rabon gado. Rabon gadon nan da ta mutu tana da yaya ga ni ga ta ga saboda ni abubuwan da suke ba mu abu sai na ga to rabon gadon da aka yi ma ni me zan karɓa. Ba abin da zan ce zan ɗauka. Duk sai na ɗauka na ba yayan na ce a ban musu. Saboda haka da aka yi rabon gado na ce cewar to ai gaba ɗaya ma duk abin da yake akwai ni na bawa yaran. Ban musu domin ranar da aka fito da kayan nan nata ban iya kwana ƙalau ba don wuni ne ina kuka. Saboda me? Saboda kyautatawa take tsakanina da ita.
Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Kuma ba abin da zan ce da ita sai dai Allah ya mata gafara ya yafe mata dukkanin zunubanta. To saboda haka waɗannan abubuwa da suka faru sai nake ganin cewar ita sirikan nan tawa akwai gudunmawarta domin ta nemi ta dawo yarinyar nan ta hana ta. Domin akwai wani lokaci da na jefa gidan Na tarar da ita ta yi shirin za su fito unguwa. Na ce a ina za ta ce a tunda ta samu lafiya ai kamata ita koma gida. Ta ce cewar a'a, ai sai an bi wannan doka. Tunda ba bi wannan doka ba, ita dai aure haihata haihata an haƙura da shi. Wannan kenan. Sai aure na uku.
Kaddara ko ganganci.
Shi aure na uku.
Ita uwar gida tana nan.
Ita uwar gida tana nan. Ana nan ana ta zama da ita. Ana zama da Aka tafi aure na uku.
aka tafi yin na uku. Shi ya aka yi aka haɗu?
Shi kuma na yi tafiya na dawo sai kicibir. Sai muka haɗa, muka haɗu da ita da wasu ƙawayenta akan hanya.
Kicibir.
Sai na tsayar da ita, wannan tana wace ce wannan, ni ce ko wannan ce a wannan.
A cikin su suke wani
A cikin su eh. Saboda haka a cikin su sai na ce a ga wanda take abu, sai ta tsaya. Na tambaye ta ina kike, ta gaya min ga inda take. Kuma inda take din ma sai aka yi sa'a kusa da inda nake yin sana'a ne. Saboda haka ta gaya min gashi gashi gashi, na ce to zan zo in same ki inda yake. Muka je ni da abokina muka same ta, muka zauna muka hira. To ita bazawara ce, ta haifi ɗa ɗaya, sun rabu da mijinta. Saboda haka tana zawarci. Mun kai wajen kusan shekara ta kai 1.5 zuwa 2.
Kai ma kana zawarcin nan?
Eh?
Kana zawarcin?
Eh, kaman idan mun wannan sai kuma kaman abin zai sai kuma sai a ci gaba haka dai haka aka riƙa abu.
haka dai.
To da ƙarshe dai sai Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa.
A yanda.
Dan dai ita ta uku. Sai Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa. Da Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, ni na ma share ma ba na fama abu. Sai ta bugo min waya ta cewa baka san mahaifina ya rasu ba? Sai ni ce ai ban sani. Ce to ai ya rasu jiya ma aka ce aka yi jana'iza. Ni ce to in Allah da zan zo in miki gaisuwa. Ina zuwa na je na same ta a gidan mutuwa. Sai ta ɗauke ni ‘yan uwanta da sauran ta je ta yi introducing ɗina gaban su, wannan kaza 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 kaza. Tun da ta yi wannan kuma aka dawo, sai su kuma ‘yan uwan suka ce a'a, to wance tun da wannan al'amari naki haka ike, kin ga ga babanki ya rasu. To kamata ki kaɗai ce kike ba ma baki da miji. Kamata yi a ci cewar kin tsayar da mijin aure. Sai aka zo aka same ta mun wa'azi, to ga halin da take ciki. Wannan yanayi take ciki. Yaya nake gani? Ni ciki. Sai mu yi Allah, sai mu yi addu'a. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri. Amma ni abin da nake so da ke shine duk abin da za a yi mutum ya tsaya yi, ƙauna ita ce gaba da komai. Duk da dai na san akwai ƙauna tun da mun yi soyayya da ita, kuma duk abin da na ce mata kaza kaza tana iya bi. Bayan wannan rasuwar babanta, sai ya zamto an matsa mata kura cewa lallai ta tsayar da miji. Sai ta ce to ta tsayar da ni. Ta ce to duba da waccan mata tawa da ta rasu. Saboda haka sai ce to na ansa. To kuma gaskiya ni akwai matsala da na fuskanta gurin kasuwanci na. Amma a bari ɗan abubuwa su warware sai na motsa. Ka ce to shuru shuru kusan wata da abin da nake tunanin sai warware, abu dai bai warware ba. Sai suka ce to abin da yake akwai abin da Allah ya sare mu a yi a wuce gurin. Sai na ce to ni kuɗi zan bayar na lefe, ta yi lefe da sauran. Sai aka ce a'a dai yi lefe dai ko dai ya yake dai Allah ya sanya masa albarka. Ta ce to sai aka haɗa lefe daidai gwargwado aka yi. Sai ta ce to ai ita wannan lefen ma ai ya ma fi kuɗin sosai. Muka je aka kai kuɗi aka yi da abubuwan da ake yi na biki. Ana cikin wannan sai ta ce min ai babansu ya turo akwai wasu 'yan kuɗi na rabon gadonsu da aka raba, saboda haka an waran mata wasu 'yan kuɗaɗe aka ce ga su kowa ya riƙe dan ya ɗan yi wani abu. To ita nata an bata a matsayina na masoyinta, wace irin shawara zan iya bata a kai?
To, kafin ka bata shawara ga lokaci yayi, sai dai mu tara shiri na gaba.